رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Jiya mun kwana inda alaihi salatu wassalamu ya shawarci Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali bin Abi Talib, kowa ya faɗi alkhairi ya tsarkake Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa yawman, wata rana, min al-ayyam, daga kwanuka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhajirin wal ansar, sai manzo Allah ya kira muhajirai da al-ansar, ya tara su ga baki ɗaya. Wa qala, ya ce: man ya'ziruni fi qaumin yataqawwaluna fi ahli ma la a'lamu fi ahli. Ce jama'a, wa zai karɓi hanzari na, wato wa zai mani maganin wasu mutane da suka haɗu suna zancen banza na ƙarya cikin iyalina, suna dafa ma iyalina abin da ban san shi a cikin iyalina ba? Iyalina ban san komai cikin sai alkhairi, amma sun su ne musu ƙazafi. Jama'a, wa zai mani maganin su? Fashaka min Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya kai kuka dangane da abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, yake yi, don shi kaga wannan ƙazafi kuma shi yake yaɗa shi a cikin mutane. Ya ce sharrin shi dai ya ishe shi. Faƙama Sa'adu Mu'azin, sai Sa'adu Mu'az ya tashi, faƙala, ya ce: murna ya Rasulallahi bi amrika. Ya Rasulallahi, ai ba shawara za ka ba mu ba, kawai ka ba mu umarni. Da umarninka me kake so mu yi maka ko su wane ne? In kana rajul min al-ausi, in mutumin nan cikin Ausu yake, ta'muruna bihi nadriba unuqahu, a gaya mana shi, a ba mu umarni kawai mu sare wuyan shi a huta. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, in ya zamo daga cikin yan uwan mu su ne Khazraju, amartana fa fa'alna amraka, ka hore mu duk abin da ka ga ya kamata a yi mishi, ka ba mu umarni, mu za mu aikata. Faqama rajulun min al-Khazraj, sai wani ya tashi daga Khazraj, wa qala, ya ce lahu, ya ce mishi: kazabta, ƙarya kake yi, la taqdiru, ba za ka iya, ba ka da ikon kashe mutum daga cikin mu ko an ci a kashe shi ba. Fataha sabal hayyani, sai dangin nan guda biyu suka yi husuma, hatta hamu an yaktatilu, har suka yi nuhin abu ya koma yaƙi tsakaninsu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mimbar, manzo Allah na tsaye akan mimbari bai sauko ba. Wa ba'da zalika, bayan haka ne, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka cewa dukkan su a yi musu bulala 80 80 sau biyu biyu, har da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kuma sannan Allah ya ce shi da ya jibinci nauyin ƙirƙira wannan ƙarya, to azaba mai girma ta tabbata gare, zai shiga jahannama. ولما سمعت أم أيوب وزوجها بخبر الإفك قال, ita Ummu Ayyub da mijinta da suka ji labarin wannan kiran ƙarya da ake, sai suka ce: haza kadhibun, wannan ƙarya ne. Qalat Ummu Ayyub, Ummu Ayyub ta ce wannan magana ƙarya ce. Dalili ala anna hadha kadhibun anni la af'alu hadha wa Aisha khairun minni. Ta ce dalili na shine cewa ni ba zan aikata wannan al'amari ba, to tun da ni ba zan yi ba, Aisha ko ta hi daga Allah, to ba ta yin abin da ni ban yi ba. Ni ɗan ƙarama da ni cikin musulmi ba ne haka, balle ita girmanta ya wuce ta wannan abu. Wa qala Abu Ayyub, Abu Ayyuba ya ce wannan magana ƙarya ce. Inna dalila ala anna hadha kadhibun kaunahu ya'lamu anna Safwan ibn al-Mu'attal khairun minhu wa huwa la yaf'alu hadha. Yace to ni dai namiji nake, Safwan kuma namiji ne, to kuma na san bai girman shi ga Allah ba, to na tabbata ni ban yin haka, tunda ni ban yi ba, balle shi da yi daga Allah, wannan magana ƙarya ce. Fa idan tunda ni ba da haka, Safwanu la yaf'alu hadha, Safwanu ba zai wannan aiki ba. Kana ahlul ifki, masu yada hadi maganar nan ta kazafi su ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, wa Hamnatu bintu Jahshin, wa Misdahu, wa Hassan. Ko da aka cewa Hassanu ibn Thabit na ciki, Shehu ya ce wa Hassanu laysa minhum, haƙiƙa Hassanu baya cikin masu wannan yaɗa magana. Ita kanta Sayyidatuna Aisha ta yabe shi, ta tabbatar da cewa baya cikin masu wannan magana. Wa Hassanu laysa minhum, Hassanu bai cikin su. Madaha Aisha ta ya yabi Aisha, wa qala, cikin yabon shi ya ce in kana ma qila haqqan, in abin da ake faɗa ko abin da aka faɗa gaskiya ne na shiga cikin wannan mutane, fa ahlaka lillahu tabaraka wa ta'ala, na roƙi Allah ya halaka ni. Hayi kasida cike ka cewa hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin wa tasbahu garsa min luhumil gawafili. Ke ka cewa fa in kana ma bulgita anni qultuhu fala rafa as-saudi ilayya anamili. In dai abin da aka gaya maki cewa na ce, in na ce, kada Allah sa hannuwa ne su iya ɗaukar bulala gada akaji, wato Allah mai sai masaki ta takaici dai. To ƙarshe ma dai abin da aka ce ya ce, ya ce Allah ya halaka shi in har ya yi wannan magana, shi ya shaida cewa bai yi ba. Da aka ta ce a basawa da Hassanu baya ciki, don wasu na cewa yana ciki har an mai bulala 160 ɗin nan. Aka ce gaskiya baya ciki ko ba a yi mishi ba. Walakin sai dai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wa Mista wa Hamna bintu Jahshin hum alladhina tawallaw kibrahu, waɗannan su uku su suka jibinci nauyin wannan kazafi, kuma an masu bulala 160 60 ɗin nan, 80 su biyu. Falamma nazalat ayat, da ayoyin suka sauka, nazalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa aqama alaihim alhadda, sai maza Allah ya sauka ya tsaye da haddi gare su. Daraba Abdullahi bin Ubay, ya bugi Abdullahi bin Ubay, ya sa mai bulala 160 sautan, bulala 160. Wa kadhalika man ma'ahu, haka nan wanda a tare da shi, shi Misdahu da Hamna. To ce a masu sama jalda ga Qur'ani aka bala 160 shi da annaban qadafa muhsanatan, da wanda ya matsararren mace kazafi, alaihi jaldu 80, za a mai bulala 80. Wa in kana imratun nabi sallallahu alaihi wasallam, in ko mata annabi ce an kawa kazafi, fa yudafu al-haddu da sai a nuka haddin nan kashi biyu, a yi bulala 160. Wani kazafa Aisha, duk wanda ya ma Aisha kazafi ba wai bulala ba, faqad kafara, ya kafirta. A nan muke jawo hankalin musamman matasa. Akwai wasu ƙungiyoyi sun mai da abun kamar wata ƙawa saboda zuwa da bakon abu, suna cin mutuncin Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma wasu na iya ganin sha'awa abin da suke yi su bi su saboda jahilci. Tun da Allah ya tsalkake, ya barrantar da Ummul Mu'minin Aisha, wanda ya koma dafa mata wannan kazafi ya karyata Qur'ani, ya karyata Allah, ya zamo kafiri. Da haka a sani masu zagin Aisha kafirai ne, saboda sun karyata Allah bisa ga tsarkake ta da Allah yi, kuma sun dangana aibi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Li'anna alqur'ana, domin Qur'ani, kama sayatil ana fil ayati, kamar da yake yanzu nan za mu karanta cikin aya, ya kula yana cewa al-khabithatu lil khabithin, bataccin mata miyagu suna tare da bataccin maza miyagu. Wanda ya ce matan manzo Allah batatta, to ba ita ya kabihi ita kaɗai ba, har da mai gidanta sallallahu alaihi wasallam. In kanat khabisatan fa hadha musu janiban nabiy sallallahu alaihi wasallam, bal hiya tayyibatun lit-tayyibin. Fa ala hadha qadhafuha laysa bikabiratin faqat, innama huwa kufrun, li'anna man qadhafaha qadhafa janiban nabiy al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm والذي تولي كبره منهم له عذاب عظيم. إن الذين جاءوا بالإفك, waɗanda suka zo da aswa'al kadhib, mafi munin ƙarya, suka dangana ta ala Aisha, usbatun minkum, jama'u ne daga cikin ku, abu ne cikin gida ba daga waje ba, daga kafirai. Jama'atu minal mu'minin, jama'a ne daga cikin mu'minai, Abdullahi ibn Ubay wa Mistah wa Hamna bintu Jahsh. Amma Allah ya ce la tahsibuhu ayyuhal mu'minuna ghayrul usba, ku mu'mine da ba waɗannan ukun ba, kan ku zaci wannan abu sharran lakum, sharri ne gare ku, bal ba sharri ba ne, huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku, dan ya ajrukum Allahu bihi, Allah zai ba ku lada ta abin da aka ta fama na bakin ciki da damuwa tsawon wannan wata guda. Wa yuzhiru bara'ata Aisha, zai bayyanar da kuɓuta Aisha. Li kulli imrin minhum maktasaba min al-ism, ko wanda ɗaya daga cikin usbatu ɗin nan, abin da sakamakon abin da ya aikata na zunubi ya tabbata a kan shi, fi zalika, cikin wannan kazafin. Wallazi tawalla kibrahu minhum, cikin su wanda ya ɗauki mafi girman laihin nan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, lahu azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare shi, huwa naru, shine wuta, fil akhirah, al akhirah. Kaga cewa Allah ya ce sai ya shiga wuta, zai mutu munafiki kenan, ba zai mutu mu'mini ba, zai tuba ba, kuma ta tabbata bai tuba ba har ya mutu. Duk da cewa da zai mutu ba tuba an ka ce yayi ba, ya ce maɗa Abdullahi da Allah in ya rasu ga wasiya. Da ya rasu ko Abdullahi na cikin manyan sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihi, ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ma mahaifin shi rasuwa, Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Wanda Allah ya ce ya rasu, ya ce to, ya ce amma ya roƙi cewa in ya rasu yanzu ka ba shi rigar jikinka a mai lufafa da ita. Sabai suka ce ya Rasulullahi, lufafa ka a lulluɓe shugaban munafikai da ya ce ba komai, ku bari in bashi. Ya rasu da aka bashi rigar ka, ya ce ku bari ku gani. Ya shiga ya tube riga ta ya dunkule, ya ce maɗa gashi, ku je ku mai lufafa. Ya ce to da kuma ya roƙi cewa ka zauna inda za a yi mishi wanka, a yi mishi wanka gabanka. Ya ce ku tashi mu tafi. Ya rasu da zuwa za ka? Ya ce babu komi, ku tashi mu tafi. Ya hito, dole an ka ɗauko shi sallallahu alaihi wasallam, an ka ta aka yi mishi wanka. Ya ce kuma ya roƙi cewa ka yi mai sallah da kanka. Ya ce a gyara sahu. Sai da Umar ya ce ya Rasulullahi, dan Ubayyu ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, bayan abin da ya shekaru ya rayu da yi, ai ba za ka yi mai sallah ba. Ya ce a sha Umaru, bari a yi mai sallah. Ya ce ba za Allah ba za ka yi mai sallah ba, ba ka tsayawa gaban dan Ubayyu ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, kuma ka san Allah yi zai ka ce wallahi ba za a yi mai sallah nan ba. Manzo Allah ya ce a gyara sahu. Sai da Umar ya zo ya shiga gaban manzo Allah da gawa. Manzo Allah ya ce jaye, ya ce ai ban jaye ba, ai ba za ka yi ta ba. Sai sake wuri ya matsa, sai Umar ya matsa ya tare gaba ne, ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, da sai ya maza ya jawo kan gida, sai ce Allahu akbar. Sai Umar ya shiga sahu, an kai sallah. Sai ya ce kuma baba ya ce da Allah ka tai da kai, a tai da kai wurin ruhe shi, a tai wurin kabarin shi tare da kai har a ruhe shi. Ci jama'a a ɗauki gawa mu tai makabarta. Ka ce manzo Allah dan uba ya ce na shi ku sani. Ce ai tun da ya mutu ba da imani ba, ko me ne mishi ba zai amfane shi ba. To amma kuma zaman shi ra'ufur rahim, cikin zuciya shi na fatan Allah ya gafarta mai, tunda dai abin da ya wuce a gafarta mai dan a ƙara yawan masu arziki. Aka tafi aka yi kabari, manzo Allah na nan, aka sa ɗan Ubayyu cikin kabari aka rufe. To sai Allah ya ce to da yau kakka koma tsayawa kai wani munafiki sallah, na hana. Umaru ya ce haba kam na sai haka. Sai ce ya ji daɗi ban mu da an kai haka. To shine in wani ya rasu manzo Allah ya ce a je a yi mai sallah, sai a lissafa yana cikin su. In wani ya rasu ya ce a ta yi sallah, yana cikin su. Mutum guda manzo Allah ya gaya mu cewa munafikan nan Wanda Allah ka nuhi da wane ne, da wane ne, da wane, da wane, da wane, da wance a cikin su. Shi sai na sai ya keɓe, sai ce dan girman Allah ka faɗa mana ina ciki dan in tuba mu Allah. Ji, la yamanu makarar Allah illa al-qawmul khasirun. Ba a amince wa Allah ka ce wai kai na ƙwarai ne. Sai na Umar ne fa ka cewa don Allah faɗa mana ina ciki. Ya ce Umar ya zanto da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi, bai ce in gaya wa kowa ba, da haka wallahi ban gaya maka, ban gaya wa kuma kowa. To shine bayan manzon Allah ya rasu sai da wannan sahabi in an ce za a yi janaza sai ya ce wa wani da Allah duba ya taho, in ya ga ya zo sai ya maza ya taho, in bai zo bai ce cikin su ne. To daga baya ce ka ga dai manzon Allah ya rasu, dan girman Allah ina cikin munafikan nan, dan Allah ka faɗa mai. Ce wallahi ba ka ciki. To suwa ne? Ce wallahi ban gaya maka. Shin ban ciki ne? Ce ba ka cikin su. To ta yi. To da haka nan tsakanin mutum da Allah, mutum ya zama da'iman cikin jin tsoro, al'amru wal khawf, ka ji tsoron Allah kuma sannan ka ƙaunaci rahama Allah. To amma shi dan Ubayyu Allah ya ce ba zai tuba ba, kuma sai ya shiga wuta, kuma sai ya mai azaba mai girma. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Za a dawo ga sahun su muminai. Yanzu an gama magana ita Aisha da shi wanda yake an haɗa ta da shi wurin ƙazafin nan. Shi kan shi can shi zai mana bayanin cewa ba ma namiji ba ne, don bai taɓa saduwa da mace, bai da alar saduwa da mata. Kaga da Allah zai haɗa wannan abun tun da duka su makaranta ce, sai ba haɗa da lafiyayye ba dan kan ma wani ya haɗa ya ce gaskiya ce. Shi bai taɓa saduwa da mace ba a duniya har ya koma ga Allah, kuma bai ma iyawa, bai ma da sha'awa, saboda bai da alar saduwa da mata wanda ka iya saduwa da mata. Da haka nan kaga duk son ƙaryarka da rashin arzikinka ba za ka tabbatar da wannan kasafin cewa gaskiya ba ne. Shi ne Allah ya ce muminai, to ku kan ku muminai, ai kuma kun yi abin da ba haka ya kamata ku yi ba. Ai ga Abu Ayuba can da kai ne ya kwatanta ya ce shi bai iya haka, to balle Safwanu. Kuma Ayuba ta ce ita ba ta yi haka, balle Aisha. Mai hana kowa ya ce haka nan kowa bayan Allah kyakkyawan zato sai ku yi mugun zato, kowa ku kyauta ba ku tuban mu Allah. Ya ce mai hana sanda kun ka ji wannan ƙazafi muminai da muminai maza da mata su yi zato alkhairi ga kawunan su, halla fa'altum kama fa'ala Ummu Ayyub wa Abu Ayyub? Me ya hana ku yi yadda Ummu Ayyub da Abu Ayyub sun kai? Zannu da musu khairan, sun makan su zaton alkhairi, wa alimu anna Aisha khairun minhu, kuma suka san Aisha ta yi su ga Allah, bi haisu annahum la yatajarrabuna ala hadha fa min babi aula Aisha. Ta inda su ba su iya ƙarfin halin keta wannan haddi su yi zina, to Aisha ko ta fi tsoron Allah balle ita. Wa qalu, mai hana mu'mine su ce haza wannan abu ifkun mubinun, kiran ƙarya ne mabayyani? Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idza lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Su waɗannan jama'a masu kiran ƙaryar ƙazafi, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, mai hana su kawo shaidu guda huɗu kamar da hukunci ya gabata cikin ƙazafi, cewa duk wanda ya wata mace ƙazafin ta yi zina wajibi ne ya kawo shaidu guda huɗu, kuma sun ga abin nan turmi ta ɓarya lokaci guda. Allah a to bi arba'ati shuhada, mai hana su kawo shaidu huɗu? Wala wahidu, ko ɗaya ba su da shi. Inna mabtakaru Abdullahi ibn Ubay faqat, wannan shugaban munafiqai kawai shi kirkiri wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wa Aisha. To ga hukuncin fiqh na zahiri, ai keɓanta da mace ba muharramaka ba ai ba halal ba ne. To ai Safwan da Aisha sun kaɗe ta cikin dare, to amma ya ka duba to ya bata ya tafiya ta cikin dare, an wace babu kowa sai ta, in bai ɗauko ta ba don Allah ne ya kamata yi? Ko da ba matan manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam, ko kaya gani an ya zai tattaro ya ɗauko ya zo ya kawo. To balle ya iska mutum, balle ya iska mace, balle mata annabin shi, annabin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, me zai yi in ban da ya ɗauko ta ya kawo ta? To amma dan dai a ƙara tsallakakewa cewa To me ya kai ta ta kaɗaita da namiji? Ce to ai ɗanta ne. Duk mumini ɗan ɗan Aisha uwar shi ce. Dan ka kaɗaita da uwarka, to shi kenan sai a ce ka yi laifi? Dan haka ba ta yi laifi ba. Kuma cikin matan manzo Allah ga baki da tana da hususiyar cewa manzo Allah ya ce a karɓi sulsanin addini daga wurinta. Tunda malance dan ta keɓanta da almajiri ko wane ta gaya mai karatu, ba ta sami Allah ba. Wa Aisha mahramar rijal jami'a, ita Aisha muharrama dukkan maza ce ga baki ɗaya. Wani ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abunka da zuciya mai ɗebe ɗebe, sai ce ka in manzo Allah ya rasu ko sai na are Aisha. Allah ya ce to na ji ka, uwarka ce, uwarka ce ka ci duk matan annabi uwayen ku ne, kan wanda ya koma magana cewa zai aure su ba manzo Allah ya rasu, uwayen ku ne, haramun ne gare ku. Da haka Aisha haramun ce ga dukkan namiji in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce ta'lamuna anna kullu zawjati nabi ummahatul mu'minin, sanin ku ne cewa dukkan matan annabi alaihi salatu wassalam uwaye ne ga mu'minai. Walakin Aisha khususan laha mazidun fi hada, sai dai Aisha keɓanci tana da ƙarin daraja a zamanta muharrama, tana iya keɓanta da kowane irin namiji daga ita sai shi, saboda koyar da shi addinin Allah. Hatta annaha yajuzu laha an takhluwa ma ayyi rajulin, har ita cikin matan annabi ita kadai ya halatta gare ta ta keɓanta da namiji kowane ne. Ya hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, dan hadisin nan da manzo Allah ka cewa khudhu thuluthai dinikum an hadhihi al-hubayra, ku karɓi sulusanin addinin ku daga wannan yajjen yarinya. Yana daga iya siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa cikin sahabbai wanda ya dace sai mai kirari mai lakabi wanda zai dinga alfahari da shi. Da aka yakan ce mata A'i ko Aish ko ya ce Humaira, dan dai a yi dariya kuma ta ji daɗi, an sa ta zama ƴar shagwaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zama ta ƴar yarinya karama. Sai ce mata Humaira, wannan ƴar yarinya, ku karɓi biyu cikin addinin ku gare ta. Shi yasa sai a zo masallaci ana gaddama kan hadisi ko kan hukunci, sai a ce wa yake shiga gida? Wani da Allah je ka tambayi Aisha ka ce hadisi kaza menene hukuncin shi, ko qadiya kaza menene hukuncin ta. In yaje takan ce a maza akwai saurin mantuwa, kun mance manzon Allah an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da haka hukuncin kaza kaza ne. To wannan ya sa ta samu mazidul fadali na cewa muharrama ce ga dukkan namiji. Lamma kana hiya afdala zawjati sallallahu alaihi wasallam, zawjatin nabi sallallahu alaihi wasallam da Khadija, saboda ita Aisha ta zama ce mafificiyar dukkan matan annabi in ba Khadija ba. Wa hiya allati hasalat al-ilma wa ballagat shari'a, kuma ita ce wadda yake ta samu ilimi, kusan duk waƙe-waƙen masu waƙe-waƙen jahiliya kaf dukansu ta haddace dukkan waƙe-waƙen su gabaki ɗaya. Kuma ga ya manzo Allah ya mata zamana cewa tana hadda kashi biyu cikin uku na addinin musulunci. Wa ballagati shari'a, kuma ta taya manzo Allah ida shari'a Allah. Sharakatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi tablighi shari'a. Tunda haka ne jaza laha, ya halatta ga Aisha an ta khalo bi ajnabi, ta kadaita da wanda yake ba dan uwan zumuntarta ba, muharrami, dan ta nan wajen to muharraminta ne. Fali hada kana safarwa ma Safwan ka safaril mar'ati ma'a mahramiha. Dan haka tafiyarta daga ita sai Safwanu da Mu'attil har cikin dare ma kamar tafiyar ta ne da muharraminta, babu wani abu wanda zai taɓa shari'a a ciki. To jama'a, kun ji yadda mumini ka kai matuƙar ƙoƙari wurin tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi da abin da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mutum ne, Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut min lalle manzon Allah mutum ne amma ba irin ka ba. Tun da shi ane mai wahayi, kai ane maka wahayi, sannan shi ai shugaban annabawa, kai kila ko mumini ba kai ba, ka dai ce kai musulmi ne, amma wasu imaninka. Da haka da manzon Allah alaihi salam da matan shi da 'ya'yan shi da zuri'ar shi da dukkan sahabbai, duk abin da ya shahe shi hatta gare shi, kai ko jakin ma'aiki kai aibanta kayan ridda, jaki na manzon Allah ka aibanta shi kayan ridda. Ya zo bisa jaki sallallahu alaihi wasallama, Wurin zai gita wurin mazaunin su dan Ubayyu, sai zakin jakin sai ya hitsari, sai dan Ubayyu ya sa rawani ya taushe hanci ne kai ya ji warin hitsarin jakin Annabi Rasulullah sama. Wani za ta kuma ce wallahi hitsarin jakin ga ya fi ka ga Allah. Daɗa ya zo ya taso da daga sun ka taso nan ne wurin da an yi kashe-kashe, saboda wani ya da hanci ne kan hitsarin jikin da manzo Allah ya hau sallallahu alaihi. To da haka mutum ya sani ba wai maganar wasa ba ce ka ce za ka aibanta wani abu na manzon Allah alaihi salatu wasalam, kana wasa da addinin ka ne, saboda manzon Allah ya fi ƙarfin wasa sallallahu alaihi wasallam. Jiya da Shehu yake ta ƙoƙari komi inda za a ɗan samu wata ƴar kafa Shehu bai batta ba, saboda kada a ɗauki wulakanci a kai ga iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wa bara'atullahi tabaraka wa ta'ala asdaqu shay'in. Ya ce kuɓutar da Allah ya yi ga Aisha, kuɓutar da ita ya yi, to ya yi gaskiya bisa ga dukkan abin da za mu ce. In ka rena mutane ba a tsammanin ka rena Allah. Ta yi laifi Allah ya ce ba ta yi ba, saboda ni tun Allah ya ce ba ta yi ba, to ai ka ga iyakar dalili ke na mafi gaskiya. Allah ya ce ba ta yi ba, ƙarya aka yi mata, kuma ya ce a yi bulalar ƙazafi ga wanda sun kai mata, kuma an yi shi a tabbacin cewa ƙarya aka yi mata. Shehu ya ce walakin hunaka ma huwa aqrabu min haza, amma akwai abin da ya wannan ban mamaki, saboda Ubangiji na shirya abu ne da hikima. Da an sa wani lahiyayye ya kaɗe ta da ita, to wani na iya cewa shi ya faɗa mai yayi, yana iya haka nan. To amma sai aka sa wanda yake bai taɓa saduwa da mace ba, kuma bai ma da alar saduwa da mace, to in ji iyaka sharri. Ko cewa an kai a cire mishi wando a gani, za a ga cewa bai da wannan alar ta wanda saduwa da iyali ta kana magana ya sadu da ita. Ya ce wannan shi ne mafi ban mamaki, ko a ce mafi burgewa cikin wannan kaliya inda za a tabbatar da cewa Aisha ƙarya ake mata. Ya ce wala yau naka babu aqrabu min hada lamma nazalat al-ayu ja'a Safwan. Kaga shi Safwan lokacin da ana ta wannan rugundumi bai fada bakin magana, saboda koda ba annabi ne ba, shi an kwamanda na gaba ɗaya, general commander, shi an shugaban dukkan duniya ta musulmi. To an tuhumce ka da mata tai, ai ka ga wato sai dai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi. To da haka lokacin Safwanu bai da bakin magana, abu dai ne shi ya gaya ya dace ya yi, kuma dole ne ya yi, kuma ya yi. Duk abin da za a ce wa yanzu kuma ya ɗauki hukunci, tun da Allah ya yarda ya yi, to shi kenan. Da haka ya yi shuru ne bai ce kala ba. To amma da aka saukar da aya cewa Allah ya kuɓutar da shi, sai ya samu ƙarfin zuciya Rasulullah na ya ce wallahi tun da nake ban taɓa fara mace ba, kuma al'aura ta ba ta yi saduwa da mace, ni ba mai lafiya ba ne, ba ma wai akwai ta sam sam sam, kawai dai akwai gwargwadon abin hitsari, amma ba da za a yi da mace. Shi Rasulullah ka gani, to ka ga iyakar gaskiya kenan, wanda ya yi ban mamaki. Ja Safwanu, Safwanu ya zo, fa iza huwa laysa lahu ala, sai ga bai da alar da ke saduwa da mace, la yaqdiru ala nisa, bai da ikon saduwa da mata. Qala lin nabi, Safwanu sai ya ce ba annabi alaihi salam, wallahi ma kashaftu kana famra'atin qattu inni la yaqdiru ala mujama'atin nisa. Yace ya Rasulullahi, na rantse maka da Allah ban taɓa fara jikin mace ba tun da nake. Shehu ya ce inni ne bai iya saduwa da mata. Hada ashaddu fi bara'ati Aisha. Shehu ya ce wannan ya fi tsananin zama kai waye cikin kuɓuta Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ar-rajul muttaham laysa bi rajul, mutumin da aka tuhumta da ita ba ma namiji ba ne, sura maza kawai ke gare shi. Fa idza lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Allah ya ce fa idza lam yatu bi shuhada'i, tunda ba su zo da shaidu ba, ba su da su, fa ulaika waɗannan usbatun inda Allah wurin Allah hum alkazibuna, su an maƙaryata, su an maƙaryata. Kaga an kawo jumla ismiya dukkan shi kuma ma'arifa, hum alkazibuna, su an maƙaryata.
Ba wani abu da makaryata ne, haka Allah ya halicce su. Wa qala ar-rasul, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna Allah mabtala nabiyyan qat bi imra'atin tazni. Hadisi ne ingantacce, ce Allah bai taba jarabar annabi cikin annaba ba da ɗai da auren macen da ka zina. Shehu ya ce na'am, eh, kai mai gaddama kana iya cewa to ai ga kafirai cikin matan wasu annabawa. Shehu ya ce eh, mun san da haka, bari mu gaya maka. Na'am, Shehu ya ce eh, mun san abin da zaka ce. Azwajul anbiya fihin al-kufr, wasu matan annabawa akwai kafirci a cikin su. Zaujatu Lut wa Nuh, matan Lutu da matan Nuhu dukan su kafirai ne. Allah ya ce fa khanatahuma, suka ci amanar su bil kufri, da kafirci. Malam Qur'ani abba ka iya ba. Fa khanatahuma bil kufri, ba fa khanatahuma bil fahishati ba. Ka je ka koma makaranta, in ji Shehu radiyallahu ta'ala. Fa khanatahuma, suka ci amanar su da ni bil kufri, suka yi kafirci, la bil fahisha, ba da zina ba, ba su zina. Da yana anbiya, domin annaba mukallafu da bi tablighi shari'ati lil kuffar, abun kallafa wa mawa ne su da shari'a zuwa ga kafirai. Wa in kana fi nisa'i hadha yakunu tufa lil janib nabawi. Idan ya zama cikin su akwai fasikai, cikin matan su akwai fasikai, to ya zama wani rauni ga janibin annabta. Fa ala haka kuma shi son a tabbatar da wannan raunin shi ya kai su dan Ubayyu a kirkiro wannan abun, dan saboda su ɓata annabta daga tushenta, su shigar da shakka da aibi cikin gidan annabta, shi suke so, shi a manufarsu. Fala hada, akan haka ne lam yabtali Allahu nabiyyan qat bi imra'atin tazni, laysa rasul faqat. Allah bai taɓa jarraba wani annabi da auren mace mazinaciya ba. Yace kai ba manzon Allah mu kaɗai ba, dukkan annabawa ga baki ɗaya Allah bai taɓa jarraba su ba da mace mai zina. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. To ku sauran da yake ba da gaske ba, ba ku gaskata ba, amma dai kun sha daɗin labari, kun sha daɗin bakin ku, an more, an suna da hannuwa da ƙafafu su ba da shaida duk abin da mutum ya taɓa yi da su, sannan lokaci ya zo ya ba da shaida da komi da komi. Wa kama ya shadu da bil sharri ya shadu da bil khair aidan. To kuma yadda gaban mutum ka ba da shaidar sharri in yayi, za su ba da kuma shaidar alkhairi in yayi. Ya shadu lisan annahu kana yaqra'u alquran, harshen ka zai tabbatar ma Allah cewa kana karatun Qur'ani da shi. Tashhadu al-yadu annaha kanat tumsikul mushaf, hannun ka ya ce Allah ya ta riƙa Qur'ani da ni. Tashhadu rijlani annahuma kanata tamshiyani ila masjid, kawun ka ce Allah da ni ya ka tattakawa ya ce masallaci haka asuba. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Yawma idhin, turan nan ran tashin kiyama ne, yuwaffihim Allah, Allah zai cika mahalitta dinahum al-haq, sakamakon su, sakamakon aikin su matabbaci. Wa ya'lamuna, ran nan za su san anna Allah, Allah huwa al-haq, shi an matabbacin gaskiya, al-mubin, mabayyani. Har yau ne ana cikin wada da al-uswatu ɗin nan. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Yace a gaya maku in ba ku sani ba, alkhabisatu, miyagun mata da miyagun maganganu, lil khabithina minan nas, sun tabbata ga miyagu na mutane. Almar'atul khabisa, mugunyan mace mummuna wajen ayyukan sabon Allah, la yakunu laha illa zawjul khabisun, bai kamata ta sami miji ba sai mummuna mugu irinta.